Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ta fitar da sanarwar cewa a yanzu tana da makaman da zai kakkaɓa duk wani jirgi da ƙasar Amerika take ji da shi ko kuma ƙasashen ƙawayenta. Kuma sannan tana da makaman da za ta kai hari duk inda take so ta kai a faɗin duniyar nan, kuma ba tare da wani makami ya kare ta ba. Jamhuriyar Musulunci ta fitar da sanarwar nan ne a daidai lokacin da ta fuskanci cewa wasa yana so canja kala, kuma sannan yaƙi yana so canja kala, ana so a biyo ta wata hanyar da ake tunanin cewa za a kai ta ƙasa, inda kuma take gargaɗin duk wanda aka yi amfani da shi aka hare ta ko kuma aka hari yaranta, to su tabbatar da cewa fa ba za a taɓa ganin bayan yaranta ba sai dai idan babu ita. Yau a ce an kawo ƙarshen yaranta wanda take rena kuma take taimaka musu. Kun gane da inda zancen ya dosa? To ba za fa a taɓa ganin ƙarshen su ba sai dai idan babu ita, saboda ita yaƙan yaranta tamkar yaƙarta ne, kuma tunkaran yaranta tamkar tunkararta ne. Sannan za ta ba da ƙarfi da makamai a dukkanin yaranta su farmaki dukkan maƙiyan da suke tattare da su. Sannan kuma ta fito ta jaddada wa ƙasar Amerika cewa duk wani jirgi da ƙasar Amerika ta kera ko kuma take ji da shi ko kuma take ƙoƙarin kawo mata hari, to ta ɗau alƙawarin cewa nan gaba kaɗan babu jirgin da ya isa ya gintaya sararin samaniyar ta ba tare da ta dawo da shi ba, kuma ba tare da ta kare da shi ba. Ta ce kai ba ita ba ma, yaranta ma suna da makaman da za su kakkaɓar da jirgin ƙasar Amerikan gabaki ɗaya wanda take ji da shi, barantana ita. Kuma sannan ta faɗa duniya cewa kowa, tana gargaɗar duniya, kowa kowa ya matsa, tana gargaɗar kowa, kowace ƙasa ta tsaya a matsayinta, kuma ta guji alaƙa da ƙasar Amerika, ta guji da ta jawo ta wannan yaƙin, ta bar su ya su ya su kawai. Idan kuma ƙasa ta shiga fa, to inda ba a taɓa tunanin cewa za ta kai hari ba, za ta kai hari wannan gurin. Duk ƙasar da aka yi amfani da su, ko aka yi amfani da sojojinsu, ko kuma aka yi amfani da kayan faɗansu, ko kuma aka yi amfani da wani basin da yake ƙasar aka yi amfani da shi, to makaman Iran fa za su je ko ina. Kuma makamai ne wanda ba za su faɗi inda za su kai hari ba, amma za su daki ƙasar, za su yi ɓannar da duk duniya sai ta yi mamaki. Jama'a, ita kaɗai ce fa, amma yau an wayi gari ta gagari duniya. Duk da dai a taƙaice dai a yanzu nan, daga jiya zuwa yau ɗin nan, ƙasar China ta riga ta fito fili, makamanta na Iran ne, abubuwan kariyanta na Iran ne, kuma sannan tana bin Iran sau da kafa, da ita da wa, da ita da ƙawayen Iran, wato yaran Jamhuriyar Musulunci kenan. Kun gane inda zancen ya dosa. Yanzu ƙasar China ta fito furinkili. Daman ƙasar Rasha, Europe kawai ta ce an bar mata, amma a yanzu China da Iran su tabbatar da cewa idan kun ga an kai Iran ƙasa, to babu China ne, saboda nan gaba kaɗan sai kun ga makaman China da ta ƙera su ma ta rasa ma yanda za ta yi da su, to sai kun ga ana gwadin su a Iran, ko kuma ana gwadin su a ƙawayenta na kan ruwa kenan. Saboda haka gargaɗi suka fitar, duk wani jirgi, ba F-15 ba, ba F-35 ba, ba T2 bomber ba, ba B2 bomber ba, kowane irin jirgi ne da ake ji da shi, to ƙasar Iran ta ce in dai ya keta sararin samaniyarta ko kuma aka yi amfani da shi wajen farma yaranta, to fa sai ya sako ƙasa. Wannan alkawari ta ɗauka kanta, kuma yanzu ne aka fara wasan, kuma yanzu ne za ta fara fitowa a hakikaninta, yanzu ne za a san wace ce ita. Saboda haka idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su. Idan kuma masu shiruwa ne, Ubangiji Allah shirye su su gane gaskiya. Wasu ɗaruruwan sojoji, bataliyoyi, sun yi kukan kura, sun ajiye aikin soja, kuma sun fita daga cikin barikin sojojinsu da kuma waƙoƙin, suna waƙoƙin cewa duk wanda ya tare su ko kuma yi yunƙurin hana su fita, za su harbe shi, inda suka ce sun ajiye aikin sojan, sun koma cikin gari, sun watsu kenan. Jama'a, wannan sojojin ba sojojin ko ina ba ne, sojojin ƙasar mamaya ne a yau ɗin nan. Wato ba sojojin wasu bataliyoyi ne wanda aka yi ƙoƙarin tura su wasu yankuna wajen yakuna, aka yi ƙoƙarin tura su. Kun san da cewa su sojojin ƙasar mamaya in dai ta ƙasa ne, to ba sa nasara. In dai aka ce ta ƙasa za su je, musamman yanda suke fafatawa da dakarunmu, dakarun musulunci na kowane ɓangare, Gaza ne, a'a Lebanon ne, to in dai ta ƙasa ne, to duk wanda ya tafi bai cika dawowa ba, kuma ko ya dawo sai ya dawo haukace, ko kuma ya dawo ya zo ya kashe kanshi da kanshi. Wasu ma kashe kansu da kansu suke yi. A cikin yan kwanakin nan za ku ga an samu wasu mata guda biyu wanda suka harbe kansu da kansu a ƙasar mamaya, dalilin tura su yankin Lebanon kenan. To wa'annan sojojin, kumandansu ya ba su umarni, sun ƙi bin umarnin kumandansu, kuma sun shiga cikin bara ɗin, sun ɗauki kayayyakinsu suna fita, kuma suna riƙe da bindigogi akan cewa duk wanda ya tare su ko kuma ya hana su fita, za su harbe shi. Sun ce babu yanda za a yi a tura su inda za a je a kashe su a banza, kuma ba abin da za a yi, ba za su taɓa shiga su tafi gurin mutuwa su da kansu da kansu ba. Wa'annan fa sojojin ƙasar mamaya ne, ba fa sojojinmu na Afirka ba ne.
Wanda za a ɗauke ku a tura ku a je a kashe ku a banza, iyalan kuma ba za a kula da su ba. Kuma gurin da za a tura ku ɗin nan fa, ku kanku kun san da cewa kamar an ce ku je a kashe ku ne, ba za ku iya kare kanku ba, barantana ma ku kare waɗanda kuke, barantana ku kwaci inda aka tura ku ɗin. To amma gashi nan, wanda duk duniya ina ganin cewa su ne na biyu idan ka cire ƙasar America a ƙarfi da kayan faɗa, wanda su a yanzu babu wanda suka kai su ƙarfi, amma yanzu gashi ne sun ajiye makaman suna fita, kuma suna cewa babu, sun daina wannan umarnin a dinga zuwa ana kashe su a banza. Sun daina wannan umarnin kuma ba za su bi ba sojojin ƙasar mamaya, saboda za a tura su Labana. Amma in ta sama ne, in za a ba su jirgi ne, wannan already za su iya yi, amma ta ƙasa ba su yadda ba, ba cika dawowa ba. Tun suna ɓoyewa, suna ɓoyewa, yanzu gashi nan rundunoni ne suke ji. Duk da ana cewa soja go soja come, to a wannan karan fa sojan da yi go ɗin bai yi come ba. An ce mai go ya ki, amma da aka ce mai come ɗin kawai ce ya ajiye ma ga baki ɗaya, ba zai je a kashe shi a banza ba, ba zai taɓa zuwa a je a kashe shi a banza ba. Wannan abin gashi nan ba wai bataliya ɗaya ba ne, ba bataliya biyu ba ne, sun fi bataliya biyar wanda aka tara su da yunkurin su je su yi aiki. Amma fa a haka yanzu wasu ƙasashe ake bi a tattara, a tattara su, a tattara su, a tattara su, a zo a kawo su inda za a kashe su a kashe banza. Kuma a yanzu abin da shugabannin duniya suke yi kenan. Wa'annan su ne sojojin da su ya kamata su yi yaƙin, su ya kamata su kare kansu. Duk wani yunkuri da zaka ga an yi, duk wani yaki da kake ganin ana yin shi a Middle East baki ɗaya, wallahi saboda wa'annan ne. Duk wani yaki da munafukan musulman da kafiran da turawan da kiristocin da duk wanda ka gan shi a yanzu ana yaƙi da shi, wallahi saboda wannan ƙasan ne, saboda wa'annan sojojin ne. To ga sojojin su da kansu guduwa suke yi, ga sojojin su da kansu ajiyewa suke, guduwa suke. Duk abin da za a yi musu dai a musu, amma sun ce ba za su je ba, kuma ba za a yi da su ba, ba za su je ba, za a yi da su ba. Ba abin da suka nema suka rasa, ga kayan yaƙi, ga motan yaƙi, ga komai, amma saboda sun haɗu da dakarun Allah, sun haɗu da jindun Allah, sun haɗu da sojojin Allah, haka suke fatattaka su. Ko sun dawo ba sa dogon rai. A ce su dawo da kansu ba sa dogon rai, mutuwa suke yi, ko kuma su zo su da kansu na harba kansu. Amma idan suka samu yara ƙanana kuma, daman sun iya cin zali, a nan za su yi. Amma idan aka zo gun maza da maza, guduwa suke, kamar yadda kuke gani a yanzu. Amma haka ake ruɗan wasu ƙasashen, a haka ake ruɗan. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa ku gane.
Waɗansu rahotanni sun bayyana cewa dakarun kare juyin juya halin musulunci na ƙasar Iran sun ƙaddamar da wani gagarumin matakin soja a barikin sojin ƙasar Amurka da ke Jordan, inda rahotanni suka bayyana cewa dakarun sojin ƙasar Amurka da dama sun rasa ransu tare da lalata jiragen yaƙi na F-35 fighter a yayin al'amarin. Inda suka bayyana cewa a yayin matakin dakarun sojin ƙasar Amurka da dama sun rasa ransu tare da lalata jiragen yaƙi na F-35 fighter da dama a cikin al'amarin. Dakarun rundunar Islamic Revolutionary Guard na ƙasar Iran, IRGC, sun bayyana cewa sun ƙaddamar da wani babban matakin soji na bazata a sansanin Al-Azraq Base da ke ƙasar Jordan. A cewar ikirarin wanda dakarun na ƙasar Iran suka fitar, sun bayyana cewa harin ya yi sanadiyar rasa rayukan sojojin ƙasar Amurka da dama tare da lalata jiragen na zamani F-35 fighter har guda uku. Sai dai ka wannan lokaci da nake haɗa muku wannan rahoto, ƙasar Jordan da kuma ƙasar Amurka ba su tabbatar da wannan ikirari ba, yayin da ake ƙara dako daga hukumomi da kuma ma'aikatar harkokin tsaro na ƙasar Amurka domin samun tabbacin asalin waɗanda suka rasa rayukansu da kuma waɗanda suka jikata a cikin al'amarin. Masana harkokin tsaro dai a yankin Gabas Tsakiya sun bayyana wannan mataki na ikirari akan abin da zai ƙara tsananta wannan rikici tsakanin ƙasar Iran da kuma Amurka. Tun a baya dai shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa ga dukkanin wani al'amari wanda ya janyo rasa ran sojin ƙasar Amurka guda ɗaya, to akwai yiwuwar ƙasar Amurka ta zafafa gurin ƙaddamar da matakin soji a cikin gidan ƙasar Iran ta hanyar nufar gadoji da kuma waɗansu manya-manyan abubuwa da ke da alaƙa da kayayyakin morewa rayuwa. Sai dai a ɓangaren ta, ƙasar Iran ita ma ta yi alwashin cewa dukkanin rasa rai a cikin ƙasar ta na ƙasar Iran sakamakon matakin sojin da ƙasar Amurka ke ƙaddamarwa, to akwai yiwuwar ƙasar za ta mai da martani akan dakarun ƙasar Amurka masu gabatar da ayyukansu a wannan yanki. A halin yanzu dai ana jiran ƙarin tabbaci daga hukumomi da kuma ƙasar da al'amarin ya afku a cikinta, inda kawo zuwa yanzu ƙasar Amurka bar ce uffan akan wannan al'amari ba. Sai dai abin tambayar a nan gurin shine, kana ganin irin wannan ikirari zai haifar da zaman lafiya ko kuwa dai al'amarin rikicin zai ƙara ta'azzara ne? Me ra'ayinka?
Ina da yakinin mutane da yawa ransu ya ɓaci duba da abin da Rarara ya ma Professor Isa Ali Pantami, wanda baka bukatan sai aqidan kuɗi ko kuma fahimta, as far as malami ne ko dan wani ƙungiya ne, bai kamata ka ci masa mutunci irin wannan ba, saboda ba iya siyasa bane, ka shiga ka masa kage akan abun da ka san baya yi. Amma menene babban picture da nake so ku gani a wannan abun gaba ɗayansa shine ya zama dole malamai ku koyi girmama junanku, ko da a ce ba ku tare akan fahimta. Wallahi Malamai su suka ba da ƙofa da ya sa har wani irin wannan Rararan yake abin da yake. Wato duk lokacin da kuka tashi kalubalantar junanku ta fiskan ilimi ko kuma abin da wani ba fahimci juna akan ba, ku yi shi cikin girmamawa da mutunci, ku yi shi bisa hujjoji. Duk wanda ya fi hujja, kowa jama'a sun san wane na da ilimi ko kuma wane ya fi gaskiya. Ku daina ciwa junanku mutunci, ku ka ba da ƙofa wannan abin ya faru. Ba na goyon bayan ka ci mutuncin malami, babban kuskure. Malamai za su iya abin da bai kamata ba, ka fito ka ce, "Eh, abin nan bai kamata ba, a'a, ga dalili, ga kaza." Wannan normal ne. Amma ka zagi malami ko ka ci mutuncinsa, hauka ne ba, babban shirin illa ne babba ba. Duba da fa barkaji, gwamnati ne ta gaza yin abun da ya dace, shi yasa har mu muka ga cewa muna kalubalanta malamai su kwatanta yin abin da gwamnati ba ta yi ba. Amma tun farko ba wai malamai su muka zaɓa su mana adalci ko kuma su gyara mana ƙasa ba, amma gwamnatin ta lalace, mun cire kai akan ta, sai zama muna kalubalanta malamai su tashi su taya mu faɗa. Amma ba wai dama tun ci aikin su ba ne, ka gane? Amma hakan baya nufin ka kafa malami. Shi yasa na gaya muku last week, Sheikh Makari da ya fito ya magana akan mutuwa da wasu abubuwa, yanda wasu ku suka fito suke masa magana, wallahi wallahi hauka ne. Da yawan ku akwai Tebo, wane ne Tebo a Facebook da na yanda ya fito yake wasu maganganu akan Sheikh Makari, wallahi hauka ne, zallan hauka ne wallahi. To ku kiyaye irin wannan abun, ku kiyaye ku normally, kada mai zama muna da bambancin aƙida, hakan ya zama hanyoyin da zamu huce haushin mu akan wani malami da ba malamin mu, wai shine hanyar mu ci mata mutunci ko mu ci zarafin sa. Wallahi hauka ne, wallahi hauka ne, ba wayewa ba ne kwata kwata. Wannan abun ba wayewa ba ne. Kuma ba haka yana nufin cewa wai kai aqidan ka yafi na wani gaskiya ne idan ka ci mutuncin malamin su ba, shiririta ne. Sannan kuma malamai su suka fara buɗe irin wannan ƙofar da har ka ga individual suna fitowa wai normal mutum ya zagi malami haka. Dole a gyara wannan abun. Ba wai a takin malamai ba ne, inda matsalan ke ne fara samun asali. Idan kuma ana so a magance irin waɗannan, ka ga ana zagin malamai kai tsaye, to ya zama dole malamai su mutunta junansu wurin wa'azuzzuka, wurin raddi wa juna. Ya zama dole, shine gaskiyar magana. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Wato jama'a, yanzu yanzu nan, ko kuma ce tun daga cikin daren nan har zuwa asuban nan, Jamhuriyar Musulunci tana aiwatar da mugayen farmake-farmake a yankin Kurdistan, wato yankin Kurdistan na arewaci, wato na kudancin Iraki kenan. A yanzu yanzu nan, ba tare ɓata lokaci ba, Jamhuriyar Musulunci ta yi amfani da jirage marasa matuƙa da dama a sansanoni na Kurdawa wanda ake so a yi haɗin gwiwa da su wajen farmakar Jamhuriyar Musulunci ko kuma farmakar mukawamai na Iraki kenan, wanda a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci tana kai mugayen hare-hare tun lokacin da ƙasar Amerika ta kai hare-hare akan mukawamai na Iraki kenan. To tun daga wannan lokacin zuwa daga jiya zuwa yau ɗin nan ba sa bacci, kai mugayen hare-hare suke yi a guraren da aka tara musu makamai da kuma guraren da ake shirye-shiryen ba su horo na kutsawa Jamhuriyar Musulunci. A yanzu yanzu na cikin daren ta kai manya-manyan hare-hare a gurare da dama a yankin Kurdistan na kudancin Iraki. A yanzu haka tana nan tana bambama su, kuma tana tarwatsa su, kuma tana ruguza musu sharri da kuma mugun nufin da suke yi a kanta. Allah ya samu.
65% tun bayan barkewar yaƙin Iran. Kuma idan wannan fada ya ci gaba, Amurka za ta tsinci kanta cikin mawuyacin hali na rashin makamai. Sai dai tambaya shine, menene matakin da gwamnatin Washington ke ɗauka yanzu haka? Masu sauraro, a yanzu haka tana yin abin da tafi ƙwarewa a kai, wato zuba biliyoyin daloli a masana'antunta na kera makamai. Kamfanin kera makamai na Lockheed Martin ya lashe kwangilar da ta kai kusan dala biliyan 58 don kera wasu sabbin makaman kariya na Amurka, wanda wannan ta zama wata babbar yarjejeniya mafi tsoka da aka taɓa yi a tarihin sayan makaman Patriot. Masu sauraro, shekaru da dama Amurka na kiran kanta a matsayin ƙasa mafi ƙarfin soja a duniya. Tana jiragen yaƙi masu sarrafa kansu ba tare da an gansu ba. Tana da manyan jiragen ruwa masu ɗaukar jiragen yaƙi, jiragen ruwa na ƙarƙashin ƙasa masu aiki da makaman nukiliya, da kuma tsarin kariya na sararin samaniya mafi inganci a duniya, kamar makaman kariya na Patriot da kuma wani tsarin kariya mai suna THAAD. Sai dai yaƙin da take yi da Iran ya tona wa Amurka asiri akan rawan da ke tattare da rundunarta. Duk da cewa Amurka da makamai masu linzami har yanzu, so amma tambaya shine, shin tana da isassun su kuwa? Masu sauraro, wani sabon rahoto kan cibiyar nazarin dabarun harkokin ƙasa da ƙasa, wato CSIS, ya ce yaƙin Iran ya yi matuƙar illa ga rumbunan makaman kariya na Amurka. Wannan cibiya ta CSIS, wanda ba ta gwamnati ba ce, ta yi kiyasin cewa rumbunan makaman Patriot na Amurka ya ja bayan matuƙa da kusan kashi 65 cikin 100.
Tun bayan yaƙin da ya barke da Iran a watan Fabrairu. Dalili kuma shine makaman Patriot na ɗaya daga cikin muhimman makamai a rumbunan yaƙin Amurka. Tsarin makamai ne da ake harbawa daga ƙasa zuwa sama domin gano barazana da bin diddigi tare da lalata barazanar da ke tahowa da sararin samaniya da suka hada da makamai masu linzami, jiragen yaƙi da kuma jirage marasa matuka. Masu sauraro, tsarin Patriot ya fi dogara ne kan nau'ikan makaman kakkaɓowa guda biyu. Na farko shine PAC 2, wanda shine tsohon makami mafi girma da Amurka ke amfani da shi da wannan tsarin. Sannan kowanne injin harba makaman Patriot zai iya ɗaukar makami guda biyu rak na PAC 2. Sai kuma na biyun, wato PAC 3, wanda wannan shine sabon yayin da fadar Pentagon ke ji da shi. Yana da saukin sarrafawa kuma makami ne da aka yi shi musamman don ruguza duk abin da ya tarar. Kowanne injin harba makamai na Patriot zai iya ɗaukar irin wannan makamin akalla guda 16. Masu sauraro, Amurka dai ta girke makaman Patriot a faɗin yankin Gulf, wanda wannan tsarin makami ya taimaka matuƙa wajen daƙile hare-hare da dama na makamai masu linzami na Iran. Amma akwai wata babbar matsala guda ɗaya. Iran na da dubban makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa, kuma na ƙaddamar da hare-harenta ne a jere gami da ruwan bama-bamai babu ƙaƙƙautawa. Wanda masu sauraro, idan kun fahimta, domin kare waɗannan hare-haren dole ne Amurka ta harba makaman Patriot da dama, ko da a ce makamai guda biyu ne rak Iran ta harbo. Wanda hakan ya zama ya yi matuƙar tsotse rumbunan makaman kariya na Amurka. Cibiyar CSIS ta kiyasta cewa gabanin yaƙin Amurka tana da makaman kariya na PAC 3 Patriot kusan guda 2,000. Binciken da suka yi a kwanan nan a ranar 27 ga watan Yuni ya nuna cewa wannan lamba ta yi ƙasa sosai zuwa kusa da 1,000. Baya ga makaman Patriot, rumbunan makaman kariyar THAAD na Amurka shi ma ya ragu matuƙa sosai. Kafin yaƙin, wani kiyasi da CSIS ta fitar ya nuna cewa Amurka tana da makaman THAAD fiye da guda 350, amma zuwa ranar 27 ga watan Yuni waɗannan makamai sun ragu da kusa guda 250. Rahoton na CSIS ya yi gargaɗin cewa idan faɗan da ake yi ya ci gaba, Amurka za ta fuskanci ƙarancin makaman kariya a yaƙe-yaƙen gaba. Ɗaukar watanni ake wajen ƙera waɗannan makamai masu linzami, kuma ba za a iya maye gurbinsu a cikin dare ba. Sai dai kuma gwamnatin Washington tana da shirin sake ƙera makamanta da cike gurbinsu. Rundunar sojojin Amurka ta ƙulla wata yarjejeniyar kwangila da kamfanin Lockheed Martin wanda darajarsa ta kai akalla dala biliyan 58 don ƙera makaman PAC 3 masu kakkaɓo makamai. Wanda wannan ta zama ita ce yarjejeniya mafi girma da aka taɓa kulawa akan PAC 3. Kamfanin Lockheed Martin ya yi alkawarin ninka yawan makaman da yake kerawa sau uku nan da shekarar 2030. Amma ainihin matsalar da Amurka ke fuskanta a nan ba maganar kuɗi ba ce, magana ce ta lokaci. Washington za ta iya kashe biliyoyin daloli domin sayan sabbin makamai, amma ba za ta iya sayo makaman da ta riga ta harba ba. Sake gina rumbun makaman zai ɗauke ta shekaru. Sabbin makaman za su riƙa zuwa a hankali, sannan kafin su fara shigo fagen daga, Amurka ba ta da wani zaɓi face ta ci gaba da amfani da 'yan ragowar da suka yi saura a rumbunta. Yanzu kuma bari mu duba fagen daga. Masu sauraro, Iran ta yi iƙirarin kakkabo shahararren jirgin yaƙin nan na Amurka wato F-35 a wani hari mai ban mamaki da ta kai da makamai masu linzami kan sansanonin sojin Amurka da ke Jordan. Rundunar ta IRGC ta ce makamai masu linzami sun fada sansanin Al-Asad, wanda aka fi sani da sansanin jiragen sama na Muwaffaq Salti, inda suka rusa jiragen yaƙi guda uku na Amurka kira F-35 da kuma wasu jirage guda uku da ba a bayyana sunansu ba. A cewar rundunar ta IRGC, dakarunta na sararin samaniya sun harba makamai masu linzami da dama kan sashen duba lafiyar jirage da kuma inda ake ajiye jiragen yaƙin Amurka F-35. Hukumar ta Tehran ta ce harin ya kuma yi sanadiyar mutuwar wasu jami'an Amurka da dama da kuma masu kula da gyaran jiragen. Sannan ta ce wannan hari ta matsayin ɗaukar fansa ne game da hare-haren da Amurka ta kai a wasu unguwannin jama'a da ke tsibirin Qeshm na Iran. Hare-haren na Amurka sun fada sassan kudancin ƙasar ta Iran, wanda ya hada da tsibirin Qeshm, Bushehr da kuma ƙauyukan Fars. Rundunar ta IRGC ta ce harin da Amurka ta kai kan wani gida ya yi sanadiyar mutuwar uba, uwa da wani ɗansu mai shekara 2 a duniya, yayin da wasu yara guda biyu masu shekaru 7 da 9 suka jikkata. Mahukuntan na Iran sun bayyana cewa wannan harin na Amurka shine ya tunzura su a ƙaddamar da harin ramuwar gayya na makamai masu linzami kan sansanonin Amurka. Wanda masu sauraro, wannan sabon tashin hankalin ya zo ne daidai lokacin ƙasar Jordan ke fuskantar wani sabon zango na hare-haren makamai masu linzami daga Iran. Rundunar sojin Jordan ta ce ta kakkaɓo tare da lalata makamai masu linzami guda biyar da Iran ta harba kan masarautar a jiya Alhamis, wanda ke zama rana ta huɗu a jere da ake samun irin waɗannan lamarin. Sannan Jordan ta da rahoton kakkaɓo wasu jiragen yaƙi marasa matuka da makamai masu linzami na Iran a farkon wannan makon.
Sai dai a gefe guda kuma, masu sauraro, rundunar sojin Amurka ta tabbatar da kaddamar da wasu sabbin hare-hare kan wasu wurare da dama a faɗin ƙasar Iran, biyo bayan abin da Washington ta kwatanta da yunkurin da Iran ta yi na kai hare-hare kan dakarun Amurka a sassan yankin. Rundunar IRGC ta bayyana harin da ta kai Al-Azraq a matsayin ramuwar gayya ga Amurka da kuma jan kunne ga ƙasar Jordan, inda ta ce sansanonin Amurka da ke gudanar da ayyukansu daga Jordan suna iya janyo ƙasar ta zama wani ɓangare daga cikin rikicin. Wanda masu sauraro, a baya ma ikirarin na Iran ya mayar da hankali ne kan jiragen saman Amurka da gine-ginenta da ke Al Azraq. Sai dai babu wani bincike mai zaman kansa da ya tabbatar da rusa jiragen F-35 zuwa yanzu. Sai dai a gefe guda, kamfanin dillancin labarai na Fars mai alaƙa da gwamnatin ƙasar ya rawaito cewa a yanzu haka da dama daga cikin jiragen yaƙin Jamus da na Faransa sun nufi ƙasar Jordan a daidai lokacin da Iran ke ci gaba da lugudan wuta kan ƙasashen Larabawa da suke karɓar bakuncin dakarun Amurka. Sannan kamfanin ya kawo bayanan lura da yanayin zirga-zirgar sararin samaniya, inda ya yi ikirarin cewa bayan da Amurka ta gaza wajen kakkaɓo makamai masu linzami na Iran, jiragen yaƙin Jamus da na Faransa sun kawo Washington ɗauki, inda suka nufi sansanonin Amurka da ke ƙasar Jordan domin kakkaɓo makaman. Wanda masu sauraro, zuwa yanzu Iran ta kai hari kan ƙasar Jordan har sau biyu tun daga lokacin da aka fara rikicin, wanda hakan ke nuni da ƙarshen tsagaita wutar wucin gadi da aka yi a yaƙin da ke tsakanin Iran da kuma Amurka. A halin da ake ciki, dakarun sojojin Jordan sun ce sun kakkabo kuma sun lalata makamai masu linzami na Iran har guda biyu da suka shiga sararin samaniyar ƙasar Jordan. Jami'an sun ce ba a samu asarar rayuka ba, amma rundunar sojin ƙasar tana cikin shirin ko ta kwana mafi girma a halin yanzu. A shekaran jiya ma ƙasar ta tabbatar da kakkaɓo makamai masu linzami guda biyar da aka harbo da ƙasar Iran, wanda hakan ke nuna yadda a yanzu sararin samaniyar ƙasar Jordan ke tsintar kansa a tsakiyar wannan rikicin. Iran ta nuna alamun cewa mayar da martani bai kare ba tukunna. Kamfanin dillancin labarai na Fars na Iran ya rawaito rundunar kare juyin juya halin musulunci ta Iran na cewa da yardar Allah madaukakin sarki za a hukunta masu zalunci nan. Wanda wannan sanarwa ta zo ne sa'o'i kaɗan bayan da Amurka ta sanar da kaddamar da abin da ta kwatanta da ƙaƙƙarfan hari a cikin dare kan Iran. Bisa ga rahotanni, an jiyo ƙarar fashe-fashe a tsibirin Kash, Bandar Abbas, Kish da kuma Abadan da Bushir. Wanda wannan ke nuna yadda aikin na Amurka ya shafi sassa daban-daban a faɗin ƙasar Iran. Gargaɗin da IRGC ta yi na nuna cewa Tehran na shirin wani sabon zango na mayar da martani, wanda hakan ke ƙara kawo fargabar rikicin zai iya ƙara ƙazanta a cikin sa'o'i masu zuwa. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribe da like.
Kuna zaman zaman ku, ƙasar ku kanta ba ku yi ƙoƙarin kun seta ta ba. Ta'addancin da yake cikin ƙasar ku ma ya ishe ku. Kuna zaman zaman ku, 'yan bandit sun ishe ku, Boko Haram sun ishe ku. Kuna zaman zaman ku, za ku je ku ja kanku masifa, ku jawa kanku diran missile ta ko ta ina, ku jawa kanku diran missile ta ko ta ina. Kuna zaman zaman ku da zummar kun ga kuɗi ko kuma kun ga wani ci gaba na rayuwa a tattare da ku. Na rantse da girman Allah, Najeriya, idan kuka ce za ku biyo ta ƙasar America, yau ƙasar America ita ce ake ganin world power ta duniya. Yau ita da kanta neman guduwa take yi, amma ana neman jawo ku, ana neman jawo ku, ku je ku yi asaran iyaye, ku yi asarar sojojinku, ku yi asarar saboda kuɗi, ku yi asarar sojojinku, kuma ku yi asarar rayuwarku. Dan idan kuka tsaya da sojojin da kuka tura ma kaɗai ya isa. Na rantse da girman Allah, sai kun ga missile ɗin ƙasashe ko ina. Kun dai san babu wani abin kariya, ko America bata ƙirƙira abin kariyan da zai kare missile ɗin ƙasar Iran da ƙawayenta ba, ko su ko ita America bata ƙirƙira ba. Amma kuna zaman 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 ku. Na rantse da Allah, idan ba ku yi wasa ba, sai Abuja ta zama Gaza. Na rantse da girman Allah, sai Lagos ta zama Gaza in ba ku yi wasa ba. Ku yi ƙoƙari ku kawo mana abin da zai gyara mana ƙasar mu, zai kawo mana wannan zubar da jinin da ake yi da wannan kashe mu din da ake yi sama da shekara 15 ko kuma zuwa 17 a arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Amma ku ba ku kare gida ba, kuna ƙoƙarin zuwa wasu guraren, kuna ƙoƙarin zuwa wasu guraren don ku burge wasu, ko kuma don ku burge wasu, ku nuna wasu kuna tare da su, kuna tare da su. Wallahi wannan gargaɗi ne da jan kunne, gargaɗi ne da jan kunne. Ku tsaya wa kanku, ku tsaya wa ƙasar ku. Za ku je ku sa kanku in ma abin da kuka maida shi na Najeriya sotom ne, to fa na gaskiyan zai zo same ku, kuma babu yadda za ku kare kanku. Dan mun ni har yanzu ban yarda cewa ta'addancin Najeriya wai ya gagari sojojin Najeriya ko kuma ya gagari gwamnatin Najeriya ba. Har yanzu ban yarda ba. Kawai dai ana amfani da ku ne, ana kashe mu, ana tare da iyayenmu saboda wani muradan ku. Amma wallahi yanzu idan kuka ce Idan kuka ce za ku biye wasu ƙasashen, musamman ƙasar Amerika, na rantse da girman Allah, masifar da kuka ɗaura wasu da gangan, wallahi sai ta zo kanku, sai ta zo kanku, kuma sai kun rasa inda za ku sa kanku, sai kun rasa inda za ku sa ranku. Na rantse da girman Allah. Allah, yau a rayuwar nan a ce makiyin ko kuma wanda zaka je faɗa da shi, a ce makami sai an kawo mai, ba shi yake kera wa kansa ba, to akwai hanyoyin da za a ba a tattare, don mun gani a Gaza gabaki ɗaya ga abin da yake faruwa. Amma duk wanda aka ce shi zai kirkira, kuma ya san abin, ya san gurin, ya san jejin, yana da makaman, a ce shi zaka zo ka tinkara, na rantse da girman Allah, ko da an kar giwa, to ko giwa sai ta yi ɓanna. Barantana ba ma fatar mu a kar giwar, mun fi son ma giwar ta kashe kowa da kowa, musamman in ba akan gaskiya mutum yake ba. Saboda haka a kiyaye, wannan gargaɗi ne mai kyau. Na rantse da girman Allah, gargaɗi ne mai kyau. Mu dai har gobe ba ma buƙatar tashin hankali, amma muna son adalci. Ba ma buƙatar yaƙi, amma muna son kowa ya zauna yi rayuwarsa ba tare da ka zalunci wani ba, ba tare da kuma wani ya zalunce ka ba. Kowa a bashi akan tsarinsa. Amma duk inda muka ga zalunci da rashin gaskiya kuma, wallahi bakin mu ba zai shiru ba, sai mun fito mun faɗa, ko da ko zai sanadin rayuwar mu, wallahi. Saboda haka a kiyaye, kar ku je ku sa kanku cikin masifa. Kuna nan kun sa wa cikin bala'i, Allah ya kawo masifar ta gaske wanda za ku zo ku yi da na sani da kanku. Kuma wallahi sai kun yi, wallahi sai kun yi. Duk abin da kuka ƙasar Amerika tana gudu, abin da kuka ƙasar Amerika tana gudu tana neman fita, wallahi ku tabbatar da ku ba abin da za ku iya yi.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokacin. Prime Minister na Spain ya ce shi matsalan shi da aka zo aka samu na gida zai iya magance mu, za su iya magance matsalansu, ba sai wai wani oga tariff, oga sanction ba, ko wani foreign abun nan na kasan waje su zo su ce za su yi katutu, su yi amfani da wannan daman su zo su nakasa mashi kasa. Oga Tariff Oga Sanction ya fito ya yi magana akan cewa yana son a je a yi land blockade a Jamhuriyar Musulunci da shi da haramtacciyar ƙasar mamaya. Kusa abin da ya zai faru, generals ɗin shi suka ce wannan kunan bakin wake ne, suicide ne. Wallahi Jamhuriyar Musulunci ba Venezuela ba ne, ba a iya mata haka nan. Oga Tariff ya yi tsoki, ya kama zage-zage. Mahango ƙasashen da suka ce sun haɗa kawunan su 14 nan, da Pakistan da Turkey da Djibouti da Somalia da Bangladesh da Saudi Arabia da su Oga Tariff Oga Sanction da wasu ƙasashen Gabas Tsakiya da suka ce za su je su buɗe ruwan Bab al-Mandeb. Suna nan suna ta tattaunawa. Mun hango su suna maganan cewa ga abinci ba fiyo wata. Ba mu san yadda abun nan zai kasance ba, amma mu dai muna fatan Allah ya ba Yemen nasara a kansu. Magana na gaskiya kenan. Baiwa a baya ke kama kashe mutane, kina kai musu hare-hare, yanzu kuma suna da wannan ruwan da za su iya kullewa, kamar yadda Oga Tariff Oga Sanction ya sa Jamhuriyar Musulunci ta fahimci cewa a wannan ruwan ya yi nukiliya zama bala'i. Ko ba shi bane? So akwai wani babban komanda, wani General Abdallah, wanda ya magana akan cewa yanzu su Oga Tariff Oga Sanction sun fahimci cewa sojojinsu suna tahiya da kusan coffin ai, ko in ce casket, inda ake sa gawa, kaman su Kirista kun san haka suke sa cikin wannan abun nan. Ya ce sun fahimci haka, shi yasa yanzu duk aka turo su yankin Middle East, za ga kowa yana ɗauke da wurin da ko ya mutu za a sa shi. Ya ce wannan yana nuni da cewa ne maganan lokaci na kai hari ku gudu ya riga ya wuce. Ya ce duk wanda ya kuskura ya taba su, hata da tana ne ta taba su, wallahi sai sun rama. Shi yasa ba su daga ma ƙasar ma su Oga Tariff Oga Sanction kafa ko nan zuwa can. Bil haƙƙi da gaskiya suke tarwatsan su, suke kai musu harara, abin da yake su suna tunanin ba a taɓa musu ba. Don a can da ana ɗaukan su su fafawa, wai wasu masu ƙarhi su ne fawan duniya, su ne wane ne wane ne da sauransu. Wannan ya zama labarin ƙanzon kurege. Yanzu abin da zai kasance shine idan Allah ya ba Rasha da Iran kai ƙarshen wannan yaƙin, suka karkara tarwatsa wayannan 'yan ta'addan, su kuma ɓangaren Afirka mu suka karkara koran wasu daga cikin sansaninsu. So kun ga lokacin ne kuɗin BRICS, Brazil, Rasha, India, China, South Africa, duk da yake ita India Iran za ta yi replacing ita, saboda India minahika ne, so ba ta da tsayayye, ita ta zama kadura wadda take gata nan, sunan dai gata nan ne dai kawai. So saboda hakan ga Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya ɗagwara mu sakan makiyanmu. Ubangiji Allah ya canza mana shugabanni azzalumai da shugabanni na ƙwarai. Allah ya ɗagwara Iran bisa kan makiyanta. Allah ya ba mu sa'a, amin.
Ba a taɓa la'ananne irin shugaban ƙasan Amerikan nan ba. Ka ƙyale mu mana mu huta, Najeriya. Ka ji da yaƙin da kake yi da Iran. Iran ma kaɗai ta ishe ka. Lokacin da kai hari ƙasan Iran, mun ɗauka a harin farko da ka shafe ƙasan Iran gaba ɗaya. Ashe ɗan azzaluma, munafiki, ba ku da ƙarfi, ƙarfinku na ta'addanci ne. To ina ruwanka da Najeriya? Mutanen Najeriya, ku sani, a cikin ƙasashen da Tinubu ya ƙaƙaba mata haraji kuma ya ƙara haraji, akwai Najeriya a ciki. Wannan mutumin ba masoyin Najeriya ba ne, wannan mutumin ɗan azzaluma ne. Ana kashe mutane, ya fito ya ce yana jinjina ma Tinubu wancan satin saboda shi azzalumi ne. Sai ana cikin yaƙi sai ka ji ya ce zai dakatar da yaƙi, sai ka ji ya ce zai ci gabantar da yaƙi. To kai yaƙin mana in da ka iya, azzalumi kawai. Kai na farko ba Kirista ba ne. Idan aka kira ka da Kirista, an zalunci Kiristoci, domin ba mu san Kiristoci da ɗabi'ar genociding, a kashe mace, a kashe namiji, a kashe ƙananan yara ba. Ba mu san su da wannan ɗabi'an ba. Kuma kai ba musulmi ba ne. Kai ba musulmi ba ne, to ka fito ka faɗa mana addininka, azzalumi kawai. To mu ka bar mu mu huta, ka bar mu mu huta kawai, ka bar mu mu huta. Ka je ka ji da faɗan da yake gabanka. Wallahi tallahi ba za ka je kana ɗebo haushi Iran ta baka kashi ka zo kana ƙaƙaba mana ba. Ƙaryanka, wallahi baka isa ba. Duk ta'addancin da ake fama da shi a Afirka, ku ne, Amurka ne, ku ne, kuma kai ne sila, kai ne azzalumin da ka kawo mana ta'addanci na kashe mutane, kai ne azzalumin da ka kawo mana ta'addanci na sace mutane, kuma kai ne azzalumin da ka ƙaƙaba mana talauci.
To alhamdulillah jama'a, jiya na yi bidiyo yanda masu son zuwa umara ko masu son yin aiki na masu zuwa yin aiki zuwa aiki Saudiya, ba ma Saudiya kaɗai ba, da sauran ƙasashen Larabawa ga baki ɗaya. Muna da hanyar kuma muna da ejoji na gari wanda za su yi muku aiki a kwanciyar hankali da ƙoshin lafiya ba tare an samu matsala ba. Wallahi na ga DM da kuma message message, ina ga sama da ya kai sama da 500, sama da mutum 500 jiya sun min magana. To na fuskanci akwai wanda suka yi min magana, sai ga mutum ya zo ya ma magana, sai maka magana bashi, ko kuma ma shi bai ma shirya tafiyan ba, passport ma a ƙasa bashi da. To ina son gaya muku cewa ba ma kawo mutum babu kuɗi, ba a kawo mutum bashi. Bashi ba a kawowa. Idan ka ga an kaka bashi, sai dai idan kana da rabin kuɗi, shine naira 2,500,000, shine za a kawo ka. Idan an kawo ka, za a kai ka gurin aiki, a nema maka gun aikin ka, kai aiki, ka biya kuɗi, sannan ka tafi ka biya kuɗin sauran kuɗin da ake binka, sannan ka je ka ci gaba da ayyukanka. Ba a yin aiki bashi. Bar mutum ya zo ya ce min ban da kuɗi, idan na zo zan biya, babu wannan. Ni ba ni ne eja ba, amma ina da ejojin da suna ganin mutunci na, kuma ban isan ce musu ga aiki a samu matsala a aikin nan ba, sai dai idan ta zo ta wani gurin ne. Amma da gunsu wai da sunan ku je ku dinga ba ejoji kuɗi suna cinye muku kuɗi, ko kuma ku rasa yadda za ku yi, to wannan babu shi, musamman idan ta hannuna ya zo. Da bana wannan harakar, bana yi saboda bana so in sa kaina cikin matsala. To amma yanzu na dawo harakar gadan-gadan. Duk masu son buƙata, duk masu buƙata za su iya min magana. Akwai wanda suka min magana suna son su zo umara. Shi ma umara ku tabbatar da cewa kuɗi kashi ne, kuma sannan sai an tabbatar da mutum, an san shi, an san inda yake, an san komai shi, sannan za a yarda da shi a bashi umara ya zo. In ta sati 2 ne, in ta wata 1 ne, wannan duk akwai ta, kuma a cikin kwanciyar hankali. Sannan kuma ba za ka samu matsalar gurin bacci ko kuma wajen sauka ba, babu wannan, ba za wannan matsalar. Ko da mutum 20 ne ko 30 ne, komin yawan su, to kar ku ji wannan matsalar. Sannan kuma ga masu zuwa aikin, wato aiki da masu zuwa aiki, idan kuɗin ka kashi ne, ya fi sauƙi akan wanda zai biya rabi sannan kuma a ce za a bi shi bashi. Idan kuɗin ka kashi ne, baka da matsala, sannan kuma baka da matsalar zuwa koya ne ka daɗe shi ne a kai sati 2 zuwa sati 3 an gama maka aikinka. Ka daɗe ka yi sati 2 zuwa sati 3 an gama maka aikinka. Saboda haka da Allah masu bina ta DM, ku daina ce mun ba mu da kuɗi muna so a kama bashi. Ni ba ni ne nake yi ba, amma ina da ejojin da na yarda da su, kuma na tabbatar da cewa ba za a ci kuɗin ku ba, sannan kuma za a muku aiki tsakani da Allah akan wanda ake zuwa a bayar a cinye kuɗi, a zo a yi ta rigima, wane ga wane, wannan ya cinye min kuɗi shekara 1, shekara 2, ba ma wannan. Sannan kuma ba iya kaɗai ba, iya Saudiya kaɗai ba, dukkan ƙasashen Larabawa, dukkan ƙasar da kake so ka je neman kuɗi, ina da hanyarta, ina da hanyarta. Kuma na tabbatar da cewa mabiyana Kun yarda da ni, kun tabbatar da cewa ba zan kai ku inda za a cuce ku ba, ko kuma a haɗa baki da ni a cuce ku ba. Ba zan taɓa kai ku wannan ba. Sannan kuma ba zan sai na yadda da mutum sannan zan yadda ku ba shi aiki. In bai yadda mutum ba, duk wanda kuka na kawo shi, to ku tabbatar da cewa ba zai ce muku hakin ko barantana ba mu yanda za a babu ma yanda za a yi ni in kawo maka mutum ya ci ma. In ma mugun ne, to idan ya zo gaba na fa dole ne ya risina, saboda ya tabbatar da cewa Allah ya ba mu media kuma Allah ya ba mu baki. Duk inda ya shiga a duniyar nan sai mun nemo shi. Saboda haka ba za mu kawo muku wanda za ku samu matsala ba. Da masu son umara, da masu zuwa aikin haji, da masu zuwa aikin umara, da masu zuwa aiki haka ƙasashen Larabawa, duk muna aikin kuma a cikin sauƙi, kuma a cikin 'yan lokaci. Ba za ka kai ka wata 1, wata 2, wata 3, wata, a'a, ya daɗe wata 1, daga sati 3 zuwa wata 1 ne an gama maka aikinka ga baki ɗaya. Amma ka tabbatar da cewa da kuɗinka a hannu, ko kuma ka tabbatar da cewa kuma sannan masu zuwa ba shigar ku tunanin idan kun ba da rabin kuɗin nan fa shikenan kawai za a kawo ku ne. Dole sai an yi zama da lauya da komai an rubuta saboda gudun matsala. Saboda haka masu bi na, kun ji duk abin da yake tafiya, duk abin da yake tafiya. Sannan ga wannan lambar na sa muku, duk wanda ya yi wa wannan ejen nawa magana, to ya tabbatar da ce mai Alisu, ku tabbatar da cewa ni na turo ku, saboda mu tantance iya adadin mutanen da suka zo ta hannuna, kuma kar a samu matsala. Kuma ka tabbatar da cewa ni ma ka gaya min cewa na je na yi wa ejen ka, na yi wa wannan bawan Allah magana da ka ɗaura ɗin shi, ka na mai magana, na yi mai magana. Duk wanda ya ɗauki lambar nan ya yi magana, to idan baka ce ta hannuna ka zo ba, to duk abin da ya faru, barantana na san ba abin da zai faru, amma ina buƙata idan ka ce ta hannuna din ya zo, shi kanshi zai ba abin muhimmanci kuma zai kula da kai sosai. Ka tabbatar da cewa ta hannuna ka zo. Idan kuma ka min magana, idan muka gama komai zan haɗa ka da su a maka aikin ka. Saboda haka ku nuna mana ƙauna. Kuma sanan da masu son zuwa, kar ku ji matsalar komai, ko umara ko haji ko kuma hotel ko booking ɗin hotel, duk abin da kuke so muna.
Sai ta rubuta tana ci, ga sanyi ana yi, yana so ya je ya nemo abin da za su ji ɗumi shi da iyalinsa. Ashe Allah ne a gun, ashe Allah ne a wajen. Kuma abin ya bashi mamaki, ga jeji yana ci da wuta amma kuma jejin bai ƙone ba.
Sanyi.
Eh, sai ya je, yana zuwa shine Allah ya masa magana: "Inni ana Allahu rabbul alamin, ni ne Allah ubangijin talikai. Me a hannunka?" Ice sanda ne. Me kake da shi? Ina kiwon dabbobi da kaza da kaza da ina yin amfani. Ice jefar. Sai jefar, sai ga maciji, sai ya zura ga ice. Manzanni ba sa guduwa. Duk duniya ba wanda taɓa shekara 3,000. Annabi Nuhu ya shekara 990. Annabi Adam ya shekara 1,030, amma ba wanda ya shekara 3,000. Sai wani bawan Allah da ya shekara 1,000, wani Balwanu dan Hafsu.
Shekara 1,000.
Ka taɓa jin labarinsa?
A ba masu.
Balwanu dan Hafs, wallahi ƙasa ce mai tarihi, ƙasa ce mai ci gaba, ƙasa ce mai ban mamaki. Kuma har yanzu a Afirka ba wanda ya fi su ƙarfin soja. In dai ƙarfin soja ne da kayan yaƙi, har yanzu a Afirka ba wanda ya fi su. Saboda kaga Jamal Abdul Nasir da Rasha iya harka, Rasha ta dinga bashi makamai shekara 16. Rasha ce uwar gidansa, Rasha ce ta taimake shi. To da ka Egypt gaskiya wuri ne, kuma ana son ma ka dinga zuwa. In ka je ma ka dinga zuwa irin Ɗura sai na ka je ka ga tarihi, ka je ka ga wannan dutsen wanda aka dinga saukar da Attaura, ka ga yadda dutsen yake. Ka san Annabi Musa sau 139 Allah ya ambace shi a Qur'ani.
130.
Eh, sau 139 Allah ya ambaci Annabi Musa a Qur'ani. To saboda haka ya kamata ka san a ina Annabi Musa ma ya rayu, a wani gari, a wace ƙasa, ina ne location din. Ya kamata ka je inda hali ka je ka gani, kai ziyara.
To tun da shi yana nan, a mu dan taba, mu taba masu sauraro abin da ya samu mana.
Na me?
Akan rayuwarsa da inda ya rayuwa din a nan Ɗurin Sina din ne ko ina?
Annabi Musa fa a Egypt ya rayu, kuma bai shiga wata ƙasa ba in ban da Egypt.
Saƙonsa duk Afirka ne.
Eh, a Afirka ne, a iya Egypt ya rayu. Na gaya muku ya fita daga cikin jinsin Banu Isra'ila, amma bai taɓa shiga ƙasar Isra'ila sau ɗaya ba. Ƙafarsa ba ta taɓa taka Isra'ila sau ɗaya ba.
Garin kakanninsa.
Eh, bai taɓa shiga ba. A Misra aka haife shi, ya yi ta gwagwarmaya, ya dai je Madiyan lokacin da Fir'auna ya ce a nemo shi a kashe shi saboda kashe wannan kibɗi da yi. A sai tafi Madiyan. To ina ne Madiyan?
Ɗura Sina ne Madiyan ɗin.
Shine ake Madiyana yanzu.
Gari ne guda. Eh, Madiyana. Madiyana ko Madiyanan nan shi ma ai dan Annabi Ibrahim. Ka gane? Annabi Ibrahim ya auri wata mace bayan na Saratu da Hajara, Itura. Itura. Ita Itura ita ta haifi Madiyana. Madiyana kuma daga jikinsa aka haifi Annabi Shu'aibu. Sai ka jama'a Allah ya ce an aiki Annabi Shu'aibu ga mutanen Madiyana. Ma'ana bayan mutuwar wannan Madiyana ɗin sai aka sa garin Madiyana. Suna ne a Madiyana, mutum ne dan Annabi Ibrahim. To Annabi Musa ya je Madiyana. Saboda Fir'auna yana neman sa ya kashe shi. To da ya zo kaga ayyatar da wani bawan Allah. Wasu suka ce Annabi Shu'aibu ne. Ka gane? Amma Ibn Kasir ya yi bayani ba Annabi Shu'aibu bane, kuma na yadda. Domin Annabi Shu'aibu alayhi salam tsakaninsa da Annabi Musa gaskiya da nisa. Gaskiya da nisa. Domin Annabi Shu'aibu ya yi zamani da Annabi Yusuf. Shi kuma Annabi Yusuf tsakanin